A wannan satin dai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, zababben shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ECOWAS, za a iya cewa ya ga wasu abubuwan mamaki dangane da rikici da kuma takaddamar ta ɓarke a jamhuriyar Nijar. Tinubu dai za a iya cewa zuwansa bai san menene Nijar ba, kuma bai san hulɗa da kuma dangantakar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu ba. Najeriya da Nijar dai za a iya cewa mai raba su sai dai Allah. Sai dai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Nijar da Najeriya mummunar fahimta a kasancewarsa na shugaban ECOWAS, wanda za a iya cewa kawai an ɗauke shi ne an ɗora akan wancan shugabanci na ECOWAS. Za mu tattauna dangane da abubuwan da suka faru. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Yan uwa masu bibiyar mu, barkanmu da haka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A kuma sharhin namu na daren yau, wato za mu tattauna ne dangane da abubuwan da suka faru tun daga jiya zuwa yanzu, kuma da kuma wa'adin da wato ECOWAS ta bawa ƙasar Nijar ke dab da karewa, wanda za a iya cewa 'yan awanni ko kuma mintuna ya rage wato wannan wa'adi ya kare. Wasu dai na yi wa kallon wannan wa'adi da kuma barazanar ta ECOWAS akan ƙasar ta Nijar wato tamkar wata barazana ce wacce za a iya cewa abin ya zama kamar fim. Wasu 'yan Nijar ma na ɗaukar wannan abu na ECOWAS wato shure-shure ne wanda baya hana mutuwa, tamkar shirin fim ne. Da dama na ganin cewa kuma ECOWAS ɗin ka iya ɗaukar mummunan mataki akan ƙasar ta Nijar. Farko dai za a iya cewa zaman da wato ita ECOWAS ta yi a babban birnin tarayya Abuja wato na Najeriya. Wannan zama an yi shi kusan sau uku, babu ƙasashen wato a Burkina Faso, babu ƙasashen wato Gini da dai sauransu da Mali. Waɗannan ƙasashe da suka ƙi shiga dai kamar tamkar sun haɗa kai ne da ƙasar Nijar. Sai dai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a fahimta da kuma tattaunawar da malamai suka yi a yammacin yau sun tabbatar da cewa wato ya jahilci ko kuma bai fahimci ta mu'amalar Najeriya da Nijar ba, har ma ya kai ƙudurin wai yake son wai 'yan majalisa ma'ana su amince masa a bashi sojojin da za su taya ƙungiyar nan ta ECOWAS ma'ana yaƙi da ƙasar ta Nijar. Wannan dai za a iya cewa ba ƙaramin kuskure aka so a tafka ba. Tabbas ba don 'yan majalisar ƙasar nan wato masu hankali ne ba da tunani, da tuni sun amince da wancan ƙudurin da kuma zai jefa ƙasashen guda biyu cikin matsala. Yanzu haka dai za a iya cewa tsakanin ECOWAS da sojojin Nijar wata kalma ce da ake faɗin mai rabon ganin baɗi ya gani, kuma ba lalle ne ECOWAS ta iya galaba akan waɗannan sojoji ba, duk da yake dai wato tana son ta ga sun ajiye wato waccan aniya tasu sun kuma rungumi ma'ana zaman lafiya, ko kuma a ce wato sun mai da mulki hannun demokuraɗiyya. Da farko dai za mu yi shimfiɗa da kuma sharhi dangane da abin da ya sa ECOWAS ɗin ta matsa ma ƙasar ta Nijar. Da farko dai kowace ƙasar Afirka da take cikin jerin sunayen da suke cikin wato a wannan ƙungiya ta ECOWAS dole za ta yi alƙawari babu magana juyin mulki, babu ƙwacen mulki. Wannan babu na farko da ƙasar Nijar ɗin ta fara karya dokar ta wato shine na kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Tun daga 1960 dai za a iya cewa shekaru da dama da suka gabata Nijar na fama da wato matsala ta juyin mulki, kusan an jirkitar da shugabannin Nijar kusan guda huɗu kenan a jere. Muhammad Bazoum za a iya cewa shine shugaba na biyar wanda Nijar aka yi wa juyin mulki tun daga shekarar 1960 ya zuwa yanzu haka. Maganar da dai ake yi yanzu wato Nijar za ta iya fuskantar wato matsala ta amfani da ƙarfin soji. Sai dai kuma masana da dama sun tabbatar da cewa dole sai an dawo teburin sasantawa, ma'ana zaman sulhu. Ba lalle ne a iya amfani da ƙarfin iko ba, ko da kuwa ta ɓaci ma an yi yaƙin, dole dai a ƙarshe kafin miƙa mulki sai an dawo teburin sasanci, ma'ana an zauna an tattauna ta yadda za a miƙa mulki cikin ruwan sanyi. Wannan da yake nufi wato cewa ƙasashen Faransa wato da Amerika da sauran ƙasashen duniya yanzu haka suna da masaniya dangane da irin wannan abu da yake faruwa. Mutanen Nijar kuma suna iya ƙoƙarin su ne domin ganin wato sun 'yanto kansu daga wato mulki da kuma wato kaka gidan da Turawa ke musu, musamman ma ƙasar Faransa da kuma Amerika. Sai dai ƙasar Faransa ta fi juya ƙasar Nijar yacce take so, kasancewar ta taso a ƙarƙashinta ko kuma a ce wato ita ta rene ta. Kuma sai dai a renon da wato Faransa ta yi ma wato Nijar ɗin har yanzu bata bata wani cikakken 'yanci na a zo a gani ba. Sakamakon cewa dukkan ƙasashen da suka sami 'yancin kansu zaka ga suna buga kuɗaɗen ƙasarsu da sauran abubuwa. Masana kuma sun yi ittifaƙi kan rufe bodoji yanzu haka da aka yi, wanda ya tabbatar da mutane za su shiga matsala sakamakon wannan rufe bodojin Nijar wato da aka yi, da kuma katse wutar lantarki da aka yi wa Nijar. A wasu masana sun tabbatar da cewa shi ma ba a yi shi bisa ƙa'ida ba.
Domin kuwa wuta da ta ba da Najeriya ta ba Nijar, za a iya cewa wata yarjejeniya ce wadda tun tale-tale wannan yarjejeniya take, kuma bai kamata a ce an datse ta ba yanzu yanzu sakamakon wannan rikici da ya taso. Muhammad Bazoum dai da ke tsare a hannun sojojin Nijar kuma shine babban dalilin da yasa wato ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙara zafafa ma waɗannan sojoji da suka kifar da gwamnatin ta Muhammad Bazoum. Yanzu haka dai wannan za a iya cewa ECOWAS ɗin ta tabbatar da cewa nan da mako ɗaya da ta ba wato ƙasar Nijar da kanta dawo turbar demokuraɗiyya ko kuma su yi saranda, har yanzu fa babu abin da ya canza. Sojojin na Nijar sun haɗa kai da sojojin Mali, Burkina Faso, kuma a yammacin yau ma sojojin Nijar ɗin sun yi kira ga wato wata ƙungiya da ke cikin wato sojojin ƙasar Rasha cewa ta kawo su kawo mata agaji. Duk da yake dai waɗannan sojoji na Mali, Burkina Faso da Gini wato sun yi ƙoya ƙoƙarin su ko kuma suna tare da ƙasar Nijar, kuma hakan yasa wato za su ɗebe mata kewa. Yau ma an sake samun wato wata ƙasa wacce ta bijire daga wato cikin ƙungiyoyin ECOWAS ɗin da ake tunanin za su shiga sahun wato a yaƙi Nijar da su, ma'ana Chadi. Chadi ma ta fita daga wannan tsari, wanda za a iya cewa ita ma Chadi kamar alaƙar Najeriya da Nijar wato haka suke, kuma maƙotaka ne da juna ake ta gab da gab, wanda hakan wato zai ƙara tabbatar da cewa wataƙila Nijar ka iya yin nasara akan ECOWAS ɗin. Yanzu haka dai abin da mutane suka zira ido shine yadda wato wani irin mataki ECOWAS ɗin za ta ɗauka akan Nijar ɗin. Wasu na ganin cewa dole za a iya amfani da ƙarfin soja akan Nijar ɗin, wasu kuma na ganin cewa ba lallai a iya yin nasara akan ita ƙasar Nijar ɗin ba, duk da yake ECOWAS ɗin tana da sojoji da kuma haɗin kan wato wasu ƙasashen duniya har da ma Turawa a ciki. In dai ba ku manta ba, ƙasar Amerika ma ta tabbatar da yin gargaɗin cewa a bi hanyar lalama domin warware wannan matsala. Duk da yake dai ana ganin waɗannan Turawan suna ɗaya daga cikin waɗanda suka haddasa wannan fitina. Malamai da dama dai a Najeriya sun yi jan kunne kuma sun tabbatar da cewa wato yaƙar ƙasar Nijar tamkar yaƙar Najeriya ne, ko kuma a ce arewacin Najeriya. Wannan shine babban dalilin da yasa wato manya-manyan malamai suka riƙa gargaɗi da cewa a ja kunnen al'umma. Abin da yasa aka ce idan aka taɓa Nijar tamkar an taɓa arewacin Najeriya ne, duba da yadda an samu auratayya, an hayayyafa tsakanin 'yan Najeriya da kuma 'yan Nijar, kuma ana yin kasuwanci gaba ɗaya. Sai dai kuma a cikin kwana biyun nan dalilin wannan juyin mulki, yanzu haka za a iya cewa dangantaka ta fara tsami tsakanin Najeriya da Nijar. Sai dai kuma har yanzu ba a gama yanke wato alaƙar diflomasiyya ba tsakanin wato Najeriya da kuma wato ƙasar ta Nijar. Sai dai za a iya cewa jakadan Najeriya, jakadun da ita Nijar take da su wanda suke a Najeriya, ita ce Nijar ɗin ta canza su. Amma har yanzu Najeriya ba ta canza jakadojinta wato da ke ƙasar Nijar ba kuma suke a birnin Niamey. Yanzu haka dai jakadan Najeriya a birnin Yamai yana ci gaba da aikinsa kamar yadda ya saba. Yanzu haka kuma abin a jira ido a gani shine yadda daga nan dai zuwa wasu 'yan awanni za a ga shin ko ECOWAS ɗin za ta ɗau mataki akan wato ƙin wato yin saranda da sojojin Nijar suka yi ko.